Mai doguwar buraka, gaba da uban Alkasim dogo mai doguwar taguwa, gaba da uban Alkasim dogo dogo mai doguwar doki, gaba da uban Alkasim dogo mai doguwar zamani, gaba da uban Alkasim dogo mai doguwar hadisi, gaba da uban Alkasim dogo mai doguwar rayuwa, gaba da uban Alkasim dogo mai doguwar zuriya, gaba da uban Alkasim dogo mai doguwar kyauta, gaba da uban Alkasim dogo sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya so ka amar barka ubangidan Usmanu, Barra'u dan Malik ba sauƙi a kan kaɗan Adananu, Abubakar, Umar da Aliyu sun tsayawa Aminu, Ma'azu Dalha mazaje ne ciki na sa Salmanu. Ya rabbana, roƙon da nake a girgice zunubaina, albarkacin wanda ya yi maka bauta ba wata babu rana, shi ne ya sauka a Maka sannan ya koma Madina, albarkacin ka yi mun wannan dan sharo babana, dan fada ubana, a nan nake ban kwana, Annabi fada ne mai yabanka. Ya Rasulallahi, ka amsan baitukan nan na kanka, ko mai wuya ko mai rinsi a ko ina in ta sanka. Wasu na ba amshi roƙona domin Amina umanka. Duk farkon lamari Allahu kai zan sa wuturi, sake shiga aikin da zan yi yayi ƙarin gadari, ba dan halin ba a bani dan farkon zikiri. Imamun masana Al-Mustapha ƙofar masana Maulana. Allahumma salli ala ga wanda ya fi gaban madadi, duk wanda kake cewa zuwa mu kamshi ne sanadi. Sha matsayai da yawa al'asali shi ne abadi, dole a duka mai yaban ne aikin da na sa a kirjina. Wata hanya ce na ganta mai tsafta ta gari, mai kyan takawa cikin ta ba a yin garari, kuma gashi tana kaiwa ga Mustapha Sale Basari, a sanya Abul Abbas da jiyyadi har bara wa Shehu Maulana. Wata rana ce ta Laraba kwada sassafe, sai na ji an doko gida na cewa ye a tafe. To da budewar ƙofa shi na gani ya yi nauya fe. Hafiz Abdallah bai yi yabo ga Muhammad na Maulana. Na gama budewa, na gama budewa, ya rungume ni yana cewa abin da yake ta faɗa cikin sana kuma rantsewa. Yana fadar bege, wallahi ka gama dacewa. Na ce masa kai mu shigo gida ka bani batun lamari na Maulana. To shiga mu cikin daki, to shiga mu cikin daki, ba wuya muka zazzauna. Sai na ce Malam Hafiz, ba ni du labari na. Ya ce fadar bege daren jiya kafin tashi na, wallahi na ga Rasulallah abun faɗi sirrin asara Maulana. To kujerar daga dama Shek Tijjani yana a tsaye, a hagu na tabarhama babu jirgin sufaye. Kowa ya yi ladabi ga ɗa a halin halaye. Eh, farkon mafaɗi ita ce waƙar da kai waƙa Maulana. Ana kashe gashi cikin gilas daga can mai, kuma bayan ya sauka ya ce wa fada ya rera mai. Kanka akwai rawani da kwagirin ka ka duka mai, kuma kandirin naka shi ya koma makirfan a idanuna. Bandar su.
Gaban ka gwani uban gwanaye ga in dai ba kai ba wani ka ba na gane shi. Tuni baya nan sanin sama na shafe shi. Ba na tuna mai girma ko dan uban wane ne shi. Jagoran kudura har abada kai ne furucin baki na. Baba uban kowa, annabi baba uban kowa, bayan dawo maka baka nan. Wurin neman Allah wanda kake bi kai kenan. Wanda suke dama su duka yau duba sa nan. Wai wa ya kashe Asi da Walidu ce?
Waye sai kashe shi? Cikin annabawa waye mai ƙarfi banda ma'aiki? Ai da kaji an ce an yi kisa to Annabi Muhammad ne. Duk cikin su waye daura yaki? Duk cikin su waye tafi Badar? Duk cikin su waye je Uhud? Duk cikin su waye je Alasa? A wajen nan fa da ake gaya ma maza ake kayewa. Annabi Muhammad ake gaya ma mai buraka da takuwa, mai tsire da farkwani ake gaya ma. Annabi Muhammad ne. Ka je ka tambaye shi, ka tambaye Abu Lahab, ina Abu Lahab? Kai akwai wani mara kunya ma yaro dan ƙarami wai shi da kusuru. Wai ya ce ya kama mai zungurin sa kawai aka neme shi aka rasa. Annabi Muhammad kenan, shi ne mai ƙarfin Allah. Annabi Muhammad kenan, shi ne mai ƙarfin kudura. Annabi Muhammad kenan, shi ya tara al'arshi. Annabi Muhammad kenan, shi ya rubuta ƙasar ya rubuta bayi ya rubuta Allah.
Ya cancan yaya wani ka bai kai bawa ba, ba ya taho ƙarshe farkon sama ba ta soma ba. Ba ya faɗa daidai harshen sa bai taɓa aibu ba, wa ya fi kyau kyawu da kyansa bai taɓa muni ba. Dube shi idan sa biyu bai taɓa tsallaka rami ba, mabuɗin taskoki bai kama da talauci ba. Mai kyauta da can ne da yanzu bai taɓa rowa ba. Wa ya taho ya tafi yana gurin bai barko ba. Wa yake sanda yake yaya yake ba ta ci masa ba. Wa ya taho da can wanda Rasulallah wa ya fi kowa sunaye, ya fi kowa imani, ya fi kowa halaye, ya fi kowa adalci, mai gabobi dogaye, ismul azam ne shi, mai kuma tujajaye, urwatul wasu ne shi, mai zaratan a ya shamakin mai bayi ne, mai tagwayen sawaye, mai doki dogo, mai mayafai koraye. Ta wuce komai girma ya kamata a gane ka, ta wucewa su fatuwa babu yadda ya goye ka. Jintin kai ta kafi yawa, jalla ne ke gadin ka. Makil ka ta kafi yawa, jalla ne ke gadin ka. Makil ka ta kafi yawa, jalla ne ke gadin ka. Rikicin ka ta kafi yawa, jalla ne ke gadin ka. Lafiya babu daki, sha matsayi tun ba kaza. Lafiya gagar leke, samaniya sai dai hanga. Lafiya na saman komai, gashi ba kayan burga. Lafiya na mutum gaske, ko ina ka ja zuga. A duniya ya ja zuga, a lahira ya ja zuga. Zamanin da ake shirka, kai ka biyo shi ka yayyaga. Dama buballa, kai ka je kai ne ka shiga. Kaga komai ka san shi, ba abin da ya koye ma. Sha mukamai sha ƙarfi, rabbana ya gode ma. Aikata yadda ka so, rabbana ya yarje ma. Kai kiran babban sarki, ya jiyo ya amsa ma. Kai kaɗai ne mai ma'ana, rabbana ya danka ma. Kai kaɗai ne sariyata, kai na ɗauka aiki na. Shi nake yi bacci na, shi nake yi tashi na. Rabbana dan ba wannan, dan isar sa da ni'imarsa. Rabbana dan takalmin sawayensa da takunsa. Rabbana ba dan ni ba, dan mutuncin sauransa. Rabbana ba dan ni ba, dan mutuncin ɗakinsa. Rabbana ba dan ni ba, dan kyawun dokinsa. Rabbana ba dan ni ba, dan kashin dokinsa. Rabbana ba dan ni ba, dan mayafin zaurensa. Rabbana ba dan ni ba, dan sayyidina Hamza da Jafaru da Abbas amsa. Dube da na yi ya dinga sauka raudarsa. Annabi karɓa mun dinga yi ma ba wasa. Tauraron tsira ko da meni na fansa. Karɓa mani na duba Ne fadar begen ka Maulana. Mai babban masallaci, mai babban masallaci. Subhana ya Allah, ba Allahu bayan kai. Allahu na gode, ba mai bani bayan kai. Subhana gana a duke, ba mai bani bayan kai. Na zo ka ƙaran haske in yi yabo da baitoci. Albarka zauna daidai mai sufa da sufofi, da bawa kowa nasa, mai ƙofa da kofofi, shiru kake kafu nafsi, sanyi maganin zafi, zauna daidai manzan Allah mai yare. Ya Rasul, barka da waraka da haje ka huta dan Allah. Sannan masoyan mu ba kamar ka kaf a wajen Allah. Ya muna san ka ƙara ba mu dan girman Allah. Ya Rasul, mun san an karɓa, muna godiya manzan Allah. Girgije yake yi bar inuwa ko ina ya motsa sai bishiyoyi sun zo har da jijiyarsu ta su kashe shi. Ubal gunkin gaba ya yabe shi ya kuma begen shi. Barewa ta yi murna da 'ya'yanta don alfarmar shi. Zaki ya yi dima da kamun kafa da sahabin shi. Shi ne akwati ya yi kira aka mai da ran dan girman shi. In Mustapha ya biyo hanya dan anesa za ka ji kamshin shi. Rijiya baya samu ka sai dai ruwan ya taho gunshi. An ba shi riga ta yi yawa ya sawa ta koma daidai shi. A gidansa ba a sa fitila musu ba domin hasken shi. Rana, wata, taurari duk sun samu ne daga hasken shi. Ya rasu ka take matsayin komai, tabaraka ya baka. Kai ne ka zo ba a gane ba ka zau kasa da kwatancen ka. Kai ne ake nema ka, girman ka ya hana gano ka. Kai ne gaba ɗaya, kai ne du waye ya san ka ya gano ka. Duk an biya an turo su dan kawai su ambaci sunanka. Sarkin sunanan yana zuwa in ya so a bar su a zogunka. Ya ke tabawa Mamudu, Allah yana rarrashin ka. Dan kai kiyama za ta tsaya dan ka a ware masoyinka. Salatinka ya shiga sufofi na Ubangiji dan girman ka. Makabar ka ya manzan Allah, ina san ka na kuma kashe ka. Kai ne kawai, kai ne, kai ne dukkan isa na hannunka. Rikici kamta jagayya sa mazaje gudun hauka. Sirri na na rabani waye buɗa ya leƙa ka. Barin kuran shawa ko ina na gane je ka. Sanadin ka dumu ka san Allah Muhammadin Rasulallah. Na tsaya in taƙaita ma Mustapha shi kaɗai ne shi. An yi farko da ƙarshe kam mutu ta ba kar ka auna shi. Ya wuce yadda duka zaka annabi na da balle shi. Assalamu alaika na sayyidi ya Rasulallah. San talale mutum kubura sani sarki na kyawawa. Su buga tallahi bi shi ka ƙara dubawa. Kuma malamin kowa wanda yake ta koyarwa. Alam wasalan da marhaba ya Rasulallah. Da na yi hange cikin kyauta sai sururin su sai tani wanda ke ba da rai kyauta. Na jiran nan da rudani, na jiran nan da aljanna ya yi taliki ya burge ni. Wanda ya ce da kai kyauta ta ke ce mara Rasulallah. Wanda ya sauka ya yi dace lahira ta yi kyau gobe hankali in yana aiki.
Ka kai tafi can as. Ka miƙe muna gaishe ka, ka zauna mu ce labbai ka, ina ne ya zo farkon ka, ina za a ce ƙarshen ka, kai ne, kaga kai ne, kai ne, a ƙyale ka kairin nas. Madubin halitta kai ne, a can Mustapha sarki ne, wurin matsayi ƙarshe ne, duk wani mai isa godo ne, sarkin duk halittun Allah, ka ce da haka wasu wasi. Anan ne nake ban kwana, aiki a karɓi yabona, a ƙara wa fadar ubana, sanci da ahalamina, ni kuma gane umma sabita a baitin da babu.
Labbai ka fadar bege, taka da daidai masoyin annabi santsa, taka da lafiya mai gidan bayi a bege, je ka abun ka masu sarkin masu begen annabi Muhammadu, fadar bege ake gaya maka, mai labbai ka da farkon mabali, rera wa ɗa a ma'aiki, shi kuma ya biya maka sururi, je ka abun ka da kana tare da ma'aiki.
Sallallahu alaihi wa sallama. Sahibul akati. Assalatu wa salamu alaika. Ya shugaban da babu shugaba irin ka. Assalatu wa salamu alaika. Ya wanda ya zo da shugabanci. Assalatu wa salamu alaika. Ya wanda ya shugabanci shugabanci. Assalatu wa salamu alaika. Ya shugaba a duniya. Assalatu wa salamu alaika. Ya shugaba a lahira. Assalatu wa salamu alaika. Ya shugaba bayan Allah. Assalatu wa salamu alaika. Ya shugaba ga mutane. Assalatu wa salamu alaika. Ya shugaba ga warai. Assalatu wa salamu alaika. Ya shugaba mala'iku.
Mai kyauta da ƙarawa kullum kai kake bani, yau ma gashi na dawo, Allah kai ka duba ni, alfarmar Rasulallah wanda da shi karaya ni, na zo zan yi labbai. Yau ma gashi na dawo, Allah kai ka duba ni, alfarmar Rasulallah wanda da shi karaya ni, na zo zan yi labbaika akan kyawun Rasulallah.
Labbaika Rasulallah, labbaika, labbaika.
Ya Allah salatinka ma'adadi ka ƙara shi, ƙarawa uban kyawu, cikar kyau ka nunawa, ba za ni manta ahalansa ba, dukansu ba na warewa, Allah har sahabbansa da waliyai ka sa su ta Allah. Da farko in fara faɗin sallama Rasulallah, mai begen ka ne kullum ka san da ni Rasulallah, yau gani nan har tsakar gida, faɗa nake ina shela, tunda na zo da labbaika, yau na bar zubar kwalla. Batu ake akan kyawu, kyawun da baya koɗewa, kyawun da baya yin baya, gaba yake ta ƙarawa, kullum ƙara bayana yake, sannan baya ki zufewa, idan ka gan shi yanzu nan ai sai canza Rasulallah. Wallahi ko ban ka gan shi ba, kawai amma bayanin shi, a yi ta taimaka yana da kyau, a yi ta baka sufar shi, sai ka ji ka yi imani saboda baya kyawun shi, kyakkyawa guda ɗaya ne, Muhammadin Rasulallah. Ta muka kai mu jagora ya Mahamudu dan lele, bar mu da san ka dan Allah, duhu bai ka barballe, ya mafuta ya nuru na haisar ka sai gobe, ya magare ka ya baba, ya mafuta Rasulallah. Duk an nisa cikin nema, an gaza gane zatinka, in ka so ka bar a can kana nan ga ka ɗakinka, wallahi na rantse babu irin halittarka, mai girma uban girma, wai ya kake ne Rasulallah. Ta hama hashimun dangi, sannu Rasulu barka da yi, Ragamar maza Abdu, je ka abi ka kai ne dai. Ki gudu tarnaƙin makiya, aikawa da sa'a dai. Mai yaƙi akan taguwa, sai Mahamudu sallalla. Sai rannan ya ban tsoro, nai duba gurin abba. Na maka zo mu garin su kowace hannun baba. Kai da ganin Rasulallah, bai yi kama da raini ba, wanda ya ja da kai ya mutu, Muhammadin Rasulallah. To hira nake da littafi, ina tabbatin mukami ne, an baiwa na wane kaza, sai da na gane kowanne, har na tafi sai na yo baya. Wai wa aka baiwa mulki ne? Kake ya ce Sulaimanu, amma mutuno Rasulallah. Du mulkin Sulaimanu bai taɓa daura yaƙi ba. Du mulkin Sulaimanu bai je sama yayi ziyara ba. Du mulkin Sulaimanu bai je ƙasa yayi hukunci ba. Du mulkin Sulaimanu bai dawo da rana ba. Du mulkin Sulaimanu bai kira bishiya ta amsa ba. Du mulkin Sulaimanu bai zaga wata ba. Du mulkin Sulaimanu bai dawo da rana ba. Du mulkin Sulaimanu ya ko bai masa shaida ba. Du mulkin Sulaimanu bai dawo da ruhi ba. Isa ma da yayi naji wai ba da isa mece.
Waye Isa? Ana maganar Muhammadu. Shi wannan Isan da kake gaya ma,